بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، ما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Jama'a, mutuwa ta isa wa'azi, sai dai ɗaukacinmu gafalallu ne, rafkanannu ne. Amma ya Allah, da rahamarka da falalarka, kai mana jin kai, kai mana gafara. Lallai ɗan adam ya iyayen sai ya ijtihadin da zai iya yi cikin ƙoƙarin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicinsa, wanda ya yi shi bai san zai yi shi ba, bai shawarce shi, ya yi shi da surar da ya gan shi tare da ita, kuma ya ƙoƙari cikin ikhlasi yin ayyukan ɗa'a saboda Allah, ya yi saboda Allah, domin mutuwarsa ta zama hutu a gare shi. Komin nisan jifa ƙasa za ta faɗo, zai mutu wata rana. To ai sa'a yi muwafaka mutuwar shi ta zama hutu da shan iska da shaƙatawa a gare shi. Bukhari da Muslim sun rawaita hadithi daga Sayyidina Qatada bin Rabi'i al-Ansari cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya gitta a gaban wata janaza, wata gawa. Yana buɗe bakinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai mustarihun wa mustarahun min. Duk inda kuka ga mamaci, ko dai wanda ya mutu ya huta, ko kuma wanda ya mutu aka huta. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mal mustarihu wa mal mustarahu min, waye ya mutu ya huta, waye ya mutu aka huta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe bakinsa mai albarka sai yake cewa al-abdul mu'min, shi bawan Allah mumini mai yi ma Allah da'a, mai biyayya sau da ƙafa, yastarihu min nasabi duniya, in ya mutu ya huta daga wahalar duniya, wa azaha, da cutar duniya, da fitintuninta da hayaniyarta. Ya tafi ina? Ila rahmatillah, zuwa ga jin kan Allah da tausayin Allah, ya tafi rahama. Amma wal abdul fajir, bawa lalatacce tantiri, yastarihu minhu al ibad wal bilad wal shajar wal dawa. Fajiri tantiri dan iska in ya mutu, to bayan Allah sun huta, tsangwamar da yake musu, da cutar da yake musu, da alaƙaƙai da ya zame musu, sun huta, babu shi yanzu, mai tsangwamar su babu shi. Gari ma ya samu zaman lafiya, dabbobi ma sun samu zaman lafiya, bishiyoyi ma sun samu zaman lafiya. Saboda duk sanda ake saban Allah takura suke, ba sa so, takura suke ƙwarai, saboda sun san Allah ko waye Allah su. Da zarar aka ce wannan fasikin fajirin ya mutu, to duk an huta gaba gida. Alhamdulillah, bisa dukkan alamu wannan matashi Kamaluddin, amininmu kuma abokinmu kuma kaninmu, ko ba haka ba, bisa dukkan alamu ya tafi zuwa rahamar Allah. Bisa dukkan alamu mutuwarsa ta zama hutu a gare shi insha Allah. Ƙwarai kuwa. Domin me? Domin mutane cincirundo sun yi yabo na alkhairi a game da Kamaluddin direba. Allahu akbar, mutumin kirki, mutumin kirki. La yuhsa wa la yu'ad, yaban da aka yi a kansa bai kidayuwa, bai lissafo. Daga cikin abokanansa, aminansa, akwai wanda ya ce mu alaga ta malam, sunan shi Alhaji Yusuf Kanti, yake ce mu alaga ta malam, amintacce amini ya tafi, mai amana ya mutu. Zaka ba Kamaluddin miliyoyin kuɗi, amma baka jin komai, ko fargaba baka ji, kamar kuɗin suna a hannunka a tare da kai sanda za ka yi tafiya. To ire-iren wannan yabo yawa ne da shi wanda Kamaluddin ya samu. Ni Nura Usman, ire-iren wannan yabo da zan faɗi a kansa yawa ne da shi, yawa ne da shi, yawan ba lokaci, amma akwai su tari. Allah ya kawo. Tsakanina da shi kuma akwai wani sirrin da ba a bayyanawa, ba a bayyanawa. Allah ya ji kan Kamaluddin, mutumin kirki, mai tsoron Allah, mai farar-farar da al'umma na kowa da kowa.
Mara girman kai, mai tausayi, mai alkhairi, mai jin kai. Allah ka kula masa da zuriyar shi. Allah ka yi ma zuriyar shi kulawa ta musamman. Allah ka karɓi bakuncinsa, ka yi mai makota da Sayyidul Anami Kamaluddini, mai gaskiya, mai tsoron Allah. Muslim ya rawaci hadisi daga Anas ibn Malikin cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana dai hallau ya wuce wata gawa, fa uthniya alaiha khairan. Wannan gawa aka yi mata yabo na alkhairi, kowa ya buɗe baki, kai madalla, irin yadda aka yi wa Kamaluddin direba. Kowa ya buɗe baki, Allahu akbar, mutumin kirki, mai kaza, mai kaza, mai addini, mai taimako, mai jin kai, mara girman kai. Manzo Allah yana jin wannan yabo zai wuce, fa qala, ya buɗe bakinsa mai albarka ya ce: "Wajabat, wajabat, wajabat, ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba." Ana tafiya kuma sai aka ci karo da wata gawar. Ƙwarai da gaske, ya aka ci karo da wata gawar, fa uthniya alaiha sharran, aka yi ta mata yabo na shari, aka yi ta faɗin miyagun ayyukan wannan gawa. Kai, mun samu sassauci, ashe balbalin bala'i ya mutu, ashe tsegumi ya ƙare, ashe zaman lafiya kuma ya same mu. Wane ya rasu, ɗan gidan wance, ɗan gidan wani, ashe ciwon mu ya warke. Ya aka yi wane ya rasu? Wanda ya hana mu sakat, ya hana 'ya'yanmu zaman lafiya, ya hana 'yan matanmu zaman lafiya, ya hana gari zaman lafiya, ya rasu. Manzo Allah yana jin haka sai ya ce: "Wajabat, wajabat, wajabat, ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba." Sai da aka dawo, Sayyidina Umar dan Khattab ya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a tambaya: "Ya Rasulullah, gawa ta farko mun zo wucewa aka yi ta yabanta da alkhairi, da alkhairi, da abubuwa na ban sha'awa, sai ka ce wajabat, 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 me kake nufi?" Gawa ta gaba kuma aka yi ta yabanta da sharri da miyagun ayyuka da baɗala iri-iri da fajirci da rashin mutunci, nan ma ka ce ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba, me kake nufi da ta wajaba na farko da ta wajaba na biyu? Manzo Allah ya buɗe bakin sa mai albarka ya ce: "Man athnaytum alaihi khairan, duk wanda kuka yi mai yaban alkhairi a duniya, wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi." Haka Allah ya faɗa mu sayyidina Rasul. Wa man athnaytum alaihi sharran, duk wanda kuma kuka yi masa yabo na sharri, aka faɗi miyagun ayyukansa ba daɗi, ɗabi'u kaca-kaca, sharri ya yawaita tare da shi, wajabat lahu nar, wuta ta wajaba a gare shi, dan wuta ne. Antum shuhada'ullahi fil ard, ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. Abinda kuka shaidi bawa da shi, da shi Allah zai aiki. Ka sai da na Rasulullahi ya faɗi. Kamaluddin ya samu shaida ta kirki, ya samu yabo na kirki, ya samu shaida mai ban sha'awa. Mun yi rashi, mun yi rashi. Gashi da ƙoƙarin bincike cikin addini, duk abin da ya shige masa duhu bai yi daga bawan Allah, sai ya kira waya ko ya zo. Allah ka ji kan Kamaluddin, Allah ka ji kan mai gidansu mahaifinsa, ka ba tsohuwar shi lafiya, ka ji kan iyayenmu baki ɗaya, ka ba tsofaffin mu lafiya, ka ba ahalinsa haƙuri, maza da mata, na rashinsa, ka ba 'ya'yansa haƙuri, ka raya su, ka shirya su rayuwa mafi albarka, ka ba iyalinsa haƙuri mafi kyau, ka yi mata kyakkyawan zaɓi, ko kuma in ce ka haɗa ta da mijinta a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi zai fi kyau. Allah ka tara mu gaban ma'aiki. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. إن شاء الله.
Haruna, Haruna. Alhamdulillah. Ya ji ƙanshi.